Ɗib yana zaune wuri guda, yanzu ba farin ciki, sai damuwa, sai damuwa. Wa baqiya fi zulma al'azima wan nar muharraqa, ya zauna cikin duhun nan mai tsanani, sannan ga wuta kuma inda ta mutu tana ƙona wuri, za ta iya ƙona shi, amma yanzu itatuwan ne kawai suka zamo da zafi a jikinsu, amma babu wutan kuma na haske, ba wutan haske, sai dai wutan ƙuna kawai, wacce ba za ta mai amfanin da yake nema ba. Wato wannarul muharraqa.
وذهب ما فيها من الإشراق.
Na'am.
وبقي ما
Na'am.
وذهب ما فيها من الإشراق وبقي ما فيها من الإحراق، فبقي في ظلمة متعددة، ظلمة الليل وظلمة السحاب وظلمة المطر وظلمة الحاصلة بعد النور، فكيف يكون حال هذا الموصوف؟
Tayyib. To yanzu kuma abin da ya faru, fa zahab ma fiha min al-ishraq wa baqiya ma fiha min al-ihraq. Wuta da take mai amfani na haske ta tafi, wuta da take iya kona shi ita ta tsaya. Sannan tare da haka fa baqiya fi zulumat muta'addida, sai kasance cikin duhu masu yawa. A da fa kafin wutar ta zo duk kwakwalwar shi ba ta wannan lissafi, amma yanzu da wannan wutar ta zo kuma ta tafi, sai ta bashi cikin duhu mai yawa. Na farko zulmatul layl, duhun dare, wa zulmatul sahab, na biyu duhun girgije, hadari ya haɗu, duhu biyu kenan. Wa zulmatul matar, da kuma wannan duhu na ruwan sama, saboda ya taho da iska da duhu, ya ƙara shiga damuwa akan damuwan shi na da. Sannan wa zulma alhasila ba'da nur, duhu na huɗu shine duhun da ya zo bayan haske da ya zo. Don kamar yanzu ne cikin dare, yanzu dama ba kawo wuta ba tun kan magariba, bayan isha'i aka kawo wuta, sai ga haske, ka fara jin daɗi, za ka saki jiki kai al'amuranka, ɗif sai kuma aka ɗauke ta. Ɗazu damuwanka na duhu ba sosai ba ne, amma yanzu damuwanka na duhu ya fi tsanani, saboda har ka sa rai, ka saki jiki, ka ga hasken, sai kuma aka ɗauki. To duhu kala huɗu kenan yake ciki. Fa kaifa yakunu hal hadha al. To ku gaya mini ya halin wannan da aka siffanta zai zamo in kai ne a wurin shi, duk wannan abin ya faru da kai, ya zaka mu? Duka duhu, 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 duhu har huɗu duk akan mutum. Allah ya tsare. Na faka zalika haula.
فكذلك هؤلاء المنافقون استوقدوا نار الإيمان من المؤمنين، ولم تكن صفة لهم، فانتفعوا بها وحقنت بذلك دماؤهم وسلمت أموالهم، وحصل لهم نوع من الأمن في الدنيا. فبينما هم على ذلك إذ هجم عليهم الموت، فسلبهم الانتفاع بذلك النور، وحصل لهم كل هم وغم وعذاب، وحصل لهم الظلمة القبر وظلمة الكفر وظلمة النفاق وظلم المعاصي على اختلاف أنواعها. بعد ذلك ظلمة النار وبئس القرار.
Wallahu almusta'an, Allah ya tsare. Malam yake cewa to ga yadda abin yake, faka zalika haula munafiqun, haka nan misalin yake ga waɗannan munafikai, su ne suka samu kansu a irin wannan duhu kan duhu kan duhu kan duhu. Istauqadu naral iman, ga wutan imani an kunna, an siffanta imani nan wurin da wuta, hasken imani, wa'azin manzon Allah sallama ya zo musu, muminai da suka karɓa cikin sahabbai su ma sun riƙe wannan abin, sun riƙe shi, sun jiga hasken imani, ana ta wa'azi ana faɗi. A da ba a faɗin shi, amma yanzu ana faɗi, da haka haske ya zo, an kunno wutan, wutan kuma da zai musu amfani, kuma suna da buƙatar shi. To yanzu ga wutar an kunna, yanzu zai warware mana misalin ne. Ga ta nan yanzu wuta ta samu, shine imani. Wannan wuta ta imani minal mu'minin, walam takun sifa lahum, adaba siffan su ba ne ai. Fastada'u biha mu'aqqatan wantafa'u, Sai suka samu fa'idan hasken wannan imanin, suka fa'idantu. Ai sun fa'idantu da hasken imani, tunda yanzu an amince musu, an tsare su, ba za a kashe su ba, cewa su suna cikin musulmi. Don haka jininsu an tsare musu jininsu, an tsare musu mutuncinsu, an tsare musu komai nasu. Don haka sun amfana da wannan hasken imani din. Shine misalin da aka bayar na amfanan da suka yi bayan da haske ya zo musu ɗin nan. Gashi alhamdulillah, ya hasken imani na ɗan lokaci. Fa huqinat bi zalika dima'uhum, da wannan aka tsare musu jininsu, wa salimat amwaluhum, dukiyarsu kuma ta kuɓuta, ba a ƙwace musu ba, a yaƙi a ƙwace a raba ganima da dukiyar, a ce to wannan ganima ce ta kafirai, bari a raba a matsayin ganima, sai aka bar musu kuɗin su a hannunsu. Don haka sun amfana da wannan hasken da ya zo. Wa hasala lahum naw'un min al'amn fi dunya, don haka wani nau'i na aminci ya faru da su a nan duniya, cikin nutsuwa suke, babu tashin hankali, saboda suna amfana da hasken imanin musulmi, suna ciki ƙarƙashin shi, yanzu an haska, suna ta amfana da shi. To fa bainama hum kadhalik, suna cikin wannan jin daɗi da annashuwa, muminai sun zama musu lema, an kange su, amfanan muminai yana zuwa gare su, an ba su hukuncin muminai. Ana cikin haka, hajama alaihimul maut, sai mutuwa ta faɗo musu kwatsam. Kaga wannan shine misalin kashe wutar, wato ga wutan yana haske, tana haske, tana haskaka musu, shikenan sai wuta ta mutu. Mutuwan ita ce rabuwa da ransu, su kuma sun bar duniya, Allah ya ɗauke ran. Kamar yadda jiya muka ji hadisin Annabi sallama da yake cewa mutuwan wani munafiki ne wannan iskan da kuka gani mai tsanani ta zo. Ana shiga Madina kuwa, dama a halin tafiya suke, sai suka tadda labari cewa wani babban munafiki ya mutu. To kun ga yanzu ina kuma daɗin? Babu daɗin. An tsare su da, an ba su kariya, an bar musu dukiya, an bar ransu, amma yanzu ya tafi, za su shiga mafi tsananin azaba kuma. Fasalabahum al-intifa bizalika, da wannan ne sai duk amfanan da za su yi bizalika nur ya tafi, yanzu babu sauran amfana da za su yi kuma da wani haske ko wani abu, duk ya tafi ya basu. Babu hasken da zai musu amfani, babu maganan kange su daga azaba, ba maganan kange dukiyarsu, ba maganan komai ma. Wa hasala lahum kullu hammin wa ghammin wa adha, yanzu duk damuwa da bakin ciki da azaba ya sauka kansu, tunda sun mutu, yanzu sun tafi ga azaba kala-kala, domin su munafikai fi darkil asfali minan nar. Allah ya tsare mu. Kada ku mance, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji. Ba a neman munafiki cikin wajen musulmi, a cikin musulmi ake neman shi. Wanda wannan yana daɗa ba mu tsoro, mu yi iyakan ƙoƙarin mu kar mu siffanta da siffan munafikai, sai mun haɗa da addu'a, mu haɗa da addu'a cewa Allah ya tsare mu daga wannan faɗawa cikin siffa ta nifaka. To wa hasala lahum kullu hammin wa ghammin wa azabin, wa hasala lahum zulmatul qabr. Dukka bakin ciki, domin sun mutu, mun ji yadda munafiki yake mutuwa a hadisin da muka karanta, wannan su da Albani ya inganta mana shi. Kafin mutum ya mutu, mala'ika za su zo da likafani, za su ce mai komai ba, za su tsaya a gefe. Allahu alam, wala Allah shine mutum yakan ji a jikin shi, amma da su dai ba za su ce mai komai ba, suna riƙe da likafani. Tunda ana magana ne na munafiki, yadda ruwayar ta zo, bari mu faɗi na gefen munafikin kawai, ba na gefen muminan ba. Allah ya tsare mu. Za su zo da shi yana wari, likafanin wari wari, sannan kuma bai da kyan gani. Suna jiran mala'ikan ɗaukar rai ne ya zo, su nasa aikin karɓar rai su gaba da shi kawai, inda aka ajiye su kenan. Shi ko mala'ikan ɗaukar rai ya zo ya cire ran. Mala'ikan ɗaukar rai na zuwa zai cire wannan ran daga jikin munafiki cikin wahala da kunci, aka ce kamar Ka sanya allura da zare ka kukkulle a jikin jiƙaƙƙen yadi, jiƙaƙƙen yadi, ka caka allurar nan ka fito da ita ta nan kuma ka ce za ka zare. Haka nan aka siffanta fitar ran munafiki cikin wahala. Amma mumini ba cikin sauƙi. Wannan zi'ati gharqa wannan shitati nashta. Allah ya haɗa mu da mala'ikun rahama wurin fitar da ran mu'mini. To in aka cire ran, aikinsu sun gama, sai su miƙa ran wurin waɗancan da suke jira. Su kuma suna karɓa, la'ana ne ga wannan rai. Ta munana lokacinta, ta ɓata makanta rayuwa ba a komai ba, sai su ƙasa da ita. Dukkanin mala'iku da za su ji sai sun tsine ma wannan rai, sun la'ance ta, ta ɓata lokacinta. Har dai a gama abin da za a yi a binne shi. A lokacin kuma wasu mala'ikun na daban za su zo tambaya, Munkar da Nakir, su kuma nasu tambaya ne kawai. An siffanta su da baƙin fuska gare su da shuɗin idanuwa, idanuwansu bulu, fuskansu baƙa wuluk. Shi yasa aka musu suna Munkar da Nakir. Munkar wato abin ƙyama, haka Nakir. Wasu suka nemi cewa wannan suna ya za a siffanta mala'ika da shi. Ahmad bin Hanbal ya ce haka hadisi annabi son ya koyar da mu sunayensu, ba za a canza musu suna ba, haka nan sunayensu yake. Munkar da Nakir su zo su yi mutum tambaya a kabari. Aka ce za a mai tambaya uku ne. Wane ne abin bautanka? Sai ce a kamar yadda ya zo a hadisin, a wato ya ruɗe, bai san me zai faɗa ba, a yana in ina yana da inda inda. Sami'tu nas yaquluna shay'an fa qultu, ni dai na ji mutane na faɗin abu, ni ma na faɗa. Wato kana kama shi da laifi, ba shi kaɗai ba ne, haka yi jana faɗi kawai, wato uzurin shi kenan. Dama mai faɗowa daga sama aka ce ko ganye samu sai ya riƙe, amma ba zai riƙe shi ba. Ko wanda yake ruwa ka miƙa mai takobi sai ya kama, tare da in ka ja sai ka yanke mai hannu kuma ya daɗa komawa. To haka nan munafiki, ko yaya uzurin dai zai dai faɗa. Ya ce shi da ya ji mutane na faɗi, shi ma ya faɗa. Duka za su mishi, duka mai tsanani. A dawo kuma a tambaye shi. A wata ruwayar, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko muku? Fi rajulin da zai bu'itha fikum. Mumini kai tsaye zai faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi shine Muhammad Abdullah kaza kaza wanda aka turo mana. Allah ka ba mu ikon amsa wannan tambaya. Amma sai aka ce munafiki, sai ya ce a ni dai na ji mutane na faɗin abu, ne ma fa na faɗa. Bai san amsan da zai faɗi ba, ba zai iya faɗin manzon Allah sassan shi aka turo mana ba, saboda ya ɓata rayuwar shi wurin saɓa wa manzon Allah sallama da bibiyan wasu daban, wani abu daban. An ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum ne wala tattabi'u min duni awliya, amma sai ya zamo akasin haka yayi, sai yana bin abin da ba annabi sallama aka aiko ma ba. Amma mumini ko kai tsaye zai amsa, dan ya san dama mutum ɗaya ne, rayuwar shi kakaf a gefen aƙidar shi, a gefen ibadar shi, a gefen mu'amalar shi, manzon Allah kaɗai ne a zuciyar shi yake tunawa. Bai son saba manzon Allah a komai, duk tsauri, duk wahala, duk daɗi, manzon Allah nan ya kama. Allah ka sa mu siffantu da wannan siffar. Tambaya ta ƙarshe ma haka, me addininka? Me addininka? Dukka sai ya ce shi ba ya ji mutane na faɗin wani abu ne, shi ma fa ya faɗa. Shi iyakan imanin shi kenan, wato ta ƙalidanci cikin jama'a. Ya ji jama'a na yi, ya bi. Kai da Allah ya yi bima khalaqtu bi yadayya, ya halice ka da hannun shi, bai sa wakili ba. Yace ka bauta mishi kai tsaye ba da wasiƙa ba. To ɗan uwa, me zai shagaltar da kai daga koyon addinin nan?
Har ka kasa.